Barkanku da warhaka, sannun ku da kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta BKR Perfect. BKR Perfect tana muku ɗimbin godiya da kasancewa da kuke a cikin wannan tasha tamu kuma kuna kallon bidiyon mu. Ga wanda suke shigowa wannan channel ɗin suna kallon bidiyon mu suna fita ba su mana subscribe ba, su ma muna musu ɗimbin godiya kuma mun gode. Amma muna roƙon su idan ba su danna subscribe ba, su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo za su samu damar gani. To wannan sabon WhatsApp ɗin da muka sa shi kamar haka shine za mu nuna ma inda zaka je ka download ɗinsa. Bayan mun nuna ma inda zaka je ka download ɗinsa, zaka saita shi. Wani new WhatsApp ne wanda ya shigo kwanan nan. Na haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka duba description namu na channel ɗinmu, zaka ga link ɗin inda zaka yi download ɗin WhatsApp ɗin. Inda zaka je ka ga description ɗin, mutane da yawa za ga wa'insu ba sani ba, wa'insu sun sani. To za mu nuna ga wa'inda ba su san ina ne description ba. Misali, idan ka shiga YouTube misali haka kana kallo, idan ka shige shi kana kallo, misali kana kallon bidiyon haka, misali ka kunna bidiyo haka misali kana kallo, to gun description ɗin shine za ka danna. Bari ya ɗan buɗe. Shine misali, to yanzu kamar haka kana kallo wannan bidiyon, shi ma kamar haka ne. Bari mu ɗan yi stop ɗin shi. Za ka danna nan wannan gurin, shi za ka danna. In ka danna shi, kana taɓa shi, za ka ga ya nuno ma wato ko nan gurin. To a nan gurin muke ajiye link ɗin da za ka yi download na application in kana da buƙata. Ko kuma ga wayanda suna ganin kamar nan gurin ya ɗan musu tsauri, za su iya duba can ƙasan inda ake typing, za su ga mun ajiye link ɗin da za ka yi download ɗin wato ko ainihin wasu ɗin. So don haka wannan ɗin za ka iya maida shi, za ka iya buɗe shi. In kan gurin zai maido, in ka danna shi za ga ya buɗe. To in ka duba za ka iya shiga ka je ka ɗauko wato ko ainihin link ɗin. To da farko dai za mu shiga wato ko ainihin wasu ɗin kamar haka, mu saita shi. Ya kuwa kamar yadda yake gashi nan. Mun shiga kawai sai ka install ɗinsa, wato ko in ka ɗauko shi, misali ka ɗauko shi, sai ka yi install ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi installing sai ka buɗe shi. Zai kawo ka haka, sai ka yi allow. In a wayarka ya nuno ma hakan ma kenan. To bayan haka sai ka shiga nan, agree and continue za ka shiga. In ka shiga sai ka sa wato ko ainihin number naka. In ka sa wato ko ainihin number naka, sai ka continue, next. Sai ka danna OK, sai ka continue, sai ka danna allow. To sai ka ɗan jira su turo ma verification na code naka. To bayan ya yi continue, za ka ga wa'insu za a turo musu message na an turo musu message sai su je su ɗauko code ɗin. Wani kuma za ka ga kawai ana turo mai message ɗin zai yi verification ɗin da kansa, ba sai ya sa wato ko ainihin code ɗin ba. To ni dai gashi haka yayi, ba sun turo code ɗin. In ka duba sama za ka ga message, gashi nan, ka gan shi, WhatsApp verification code. To sun turo shi, to kawai yayi verification da. To wasu za ga sai sun je sun ɗauko wannan code ɗin sun zo sun sa shi. Ko da ma ya wuce da kai, kawai ka tafi. In kuma bai wuce da kai ba, ka ga sun turo message ɗin bai wuce ba, sai ka je ka ɗauko wato ainihin code ɗin sai ka sa shi, sai ka continue. Bayan ya gama searching zai kawo ka nan. To bayan ya kawo ka nan, a nan gurin ƙasa za ka ga wa'yansu abubuwa a nan kamar haka. A nan za ka ga skip. Bayan ka ga skip, za ka ga restoring. To in kana da buƙatar duk waɗansu abubuwanka wanda ka yi amfani da su a wasu can baya su dawo, sai ka danna nan. Wannan kenan. Idan kuma baka da buƙata su dawo, sai ka danna nan. To.
To yanzu muna da buƙatar duk waɗansu abubuwa da muka yi, irin starting da muka yi a baya, da irin waɗansu abubuwa da muka ajiye, irin to duk dai ko ma dai menene dai muna da buƙatar ya dawo. To za mu danna wannan restore ɗin. Restore shi za mu danna. To duk waɗansu abubuwa da muka yi a baya za su dawo zuwa wannan WhatsApp ɗin. Isa to za ka ga yanzu ba kai asarar abubuwan ka ba na wancan ɗaya WhatsApp ɗin. Inda kana amfani da wasu biyu, za ka ga ba kai asarar su ba. Sai ka danna next. In ka danna next, sai ka ƙara danna next. To zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka, to za ka ga da yawa waɗansu mutane idan WhatsApp ɗin nasu zai kawo su nan, to wani ba zai kawo ka nan ba. Idan ya kawo ka nan, inda za ka shiga kawai za ka shiga never nan. Idan ka shiga daily nan, ka shiga week, ka shiga monthly nan, duk ba zai yi ba. Zai sa ma sai ka sa, misali in ka danna wannan daily in, zai sa ma sai ka yi wannan. To kawai ka danna cancel ba, kawai ka danna never. In ka danna never, misali in ka danna daily ɗin nan, sai misali ko da ka yi, in ka don ba zai wuce ba, dole sai ya sa ma ka sa wai wayansu abubuwa naka. To in ka danna never ɗin nan, kawai zai wuce ne. Misali in ka danna never, sai ka danna done ɗin nan, za ka ga kawai sai in ka danna never ɗin nan, sai ka danna menene, sai ka danna good kawai. To in kana da buƙatar ka yi downloading ɗin wato new version ɗin, za ka iya yin downloading nan. In kuma kana da buƙatar ba wai ka yi ba new version kake da buƙata ba, za ka iya danna later kawai, sai ka danna wannan thanks. To in ka duba za ka gani wato ko ainihin wannan wasu ɗin ba irin wanda ka saba gani ba ne ba. Za ka iya canjawa shi wato ko ainihin wannan background ɗin WhatsApp ɗin, ka canja mai kala. Ina za ka shiga ka je ka canja mai kala? Ta wace hanya za ka yi? To za ka shiga nan ne. Ka lura da kyau nan gun. Idan ka shiga, idan ka taɓa shi haka, zai fito. Misali haka, sai ka taɓa shi, in ya fito sai ka shiga wannan a sama. In ka shiga na saman nan, shine zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan wurin, za ka shiga themes nan ne, arrow themes nan za ka shiga. In ka shiga arrow themes nan, zai nuno ma duk wani themes da kake so ka ɗora a cikin can kan background na WhatsApp naka. Misali sai ka shiga download arrow themes nan. In ka shiga download arrow themes nan, to za ka ga duk wani kalan da kake da buƙatar ka sa wato a ainihin WhatsApp naka. Misali ina da buƙatar wannan kala. Nan gurin shine home screen naka, nan gurin kuma shine cikin chat naka. Kowanne da kalar nasa. Misali sai mu danna install, sai ka danna OK, sai ka ɗan jira shi yayi installing. In ka jira shi, za ka ga can sama yana installing. To ka gani? To yanzu ya yi install. Ka gani? Ka ga yadda ya koma? Ka gani cikin chat na WhatsApp naka? Ka gani? Ka kalan da ya koma? Ka gani? Ya koma wani kala daban. To wannan shi ma za ka iya zuwa ka je ka canja shi zuwa wata kalan da kai kake da buƙata. Misali baka da buƙatar wannan kalan, za ka iya zuwa again ka shiga wannan arrow. In ka shige shi, sai ka shiga arrow themes nan, sai ka shiga downloading. In ka shiga downloading, idan kana so ka maida shi kamar na iPhone waya, in kana da buƙatar ya koma irin na iPhone, to wannan za ka shiga, sai ka yi install ɗinsa. In ka yi install ɗinsa, sai ka ɗan jira shi. Ka duba nan sama, in ka ja sama za ka ga yana downloading a nan sama. Ka gan shi can, ka gan shi yana downloading. To in ya gama downloading, kawai jiran shi za ka yi. In ya gama downloading, zai dawo da kai home screen.
Ka gani, wayanka ya koma irin na iPhone. In ka duba nan ƙasa, searching da sauran dai abubuwa gabaki ɗaya. To wannan shine sabon new WhatsApp ɗin da ya fito. Idan duk wanda yake da buƙatar shi, mun gaya mai ya duba description namu. In ya duba description namu, zai ga inda ake downloading na wannan WhatsApp ɗin, sai danna sai ya downloading. Ga wanda kuma ba su gane ba wani abu a cikin wannan WhatsApp ɗin, za su iya mana typing a can ƙasa. Mu kuma da zarar mun gani, insha Allah za mu musu reply na wannan tambayar da suka yi mana. Mun gode, mun gode da kasancewa da wannan tashar tamu ta BKR Perfect. Mun gode.